Sirri ne kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Uncle Umar. Lokacin da aka kai amarya, Uncle bai dawo ba sai tsakiyar dare. Ya shigo ko ta kanta bai baka ya nufi sashen sa ya kwance sa. Washe gari ma da sassafe ya bar gidan ba tare da ya duba lafiyarta ba. Domin wani haushinta yake ji, ganin yake saboda ita ya rasa abar ƙaunarsa. Sai ya rasa ta sosai, haka kuwa ya kasance, domin ko gaisuwa Fatima ta masa baya amsa. Ko abincin da baya ci, duk ta bi ta rame. Cikin sati 2 ta fita a hayyacinta. Ita har auren ma ya fita mata a rai. Cikin haka ƙanwar ta kawo mata ziyara, ta yi murna sosai da ganinta. Haka ta tarbe ta cikin farin ciki. Hauwa ta ce, "Fati, na ga kin zama haka, anya kuwa?" Shiru Fatima ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Ƙarshe ma sai ta basar da magana tare da ɗauko wani zancen. Lokacin da dare Hauwa ta yi wanka ta kwanta, ita ma Fatima ta yi wanka. Sai da ta gama shirin ta tsaf, tana shirin hawa gado, Hauwa ta ce, "Fati, yanzu ba za ki faɗa min damuwarki a matsayina na 'yar uwarki ba? Me ke faruwa tsakaninki da mijinki? Na ga sai wani basarwa yake lokacin da kike masa magana. Sannan kuma ta za ki kwanta ba tare da kin je gare sa ba? Tell me please, ya Fati." Shiru Fatima ta sai ta ga hawayenta na ce mata kafin ta faɗa mata irin zaman da suke yi. Durowa Hauwa ta daga kan gadon ta da yin salati. "Yanzu duk tsawon sati 2n nan, Fatima, baki san yadda zaki ja hankalin mijinki ba da kawar masa da tunanin wannan yarinyar ba? Ha bakin bani kunya. Sai ka ce ba mace ba." Sai da Hauwa ta mata ta tas kafin ta sa ta dole ta sake wani wanka. Turaruka daban-daban Hauwa ta mata wanka da shi. Nan ta rangaɗa mata kwalliya cikin lefen, ta ciro mata wani arnar rigar bacci. Rigar da ita da babu duk ɗaya ne. Sai da ta gama sakawa ta kalli kanta a miro kafin ta ce, "Gaskiya Hauwa, ba zan iya zuwa gare shi ba. Allah zai dizga ni, ba zai ma kula ni ba." Katse ta Hauwa ta da sauri. "A'a, ki je masa cikin takun jan hankali da kiss. Ki ringa tafiya kina jijjiga hips ɗinki, sannan kar ki nuna masa wani kunya, kina zuwa ki faɗa jikinsa. Sauran aikin kuma ya rage naki." Jan hannunta Hauwa ta tare da raka ta fat ɗinsa. Ta daɗe a tsaye kafin ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Baya falo, haka ta nufi bedroom ɗinsa. Yana kwanciya ya matashi da hannunsa, idanunsa na kallon sama, alamar yana cikin tunani. Da ɗan gudu ta je ta faɗa a kansa tare da fashewa da kuka. A hankali ya fara ƙoƙarin raba ta da jikinsa, amma ina, ta rungume sosai, sai goga masa ƙirjinta take tana kukan kisa. "Haba yayana, mene maka don Allah? Ga baki ɗaya baka kula ni, ko gaisuwa ta baka amsa, ko dan ba Raudan ka bace ba. Please ka kula ni, ka ji uncle ɗin Rauda?" Wani sanyi ya ji a ransa, gani tai yayi murmushi, nan ta ringa masa magana tare da kiran sunan Raudansa. Bata ankara ba ta ji ya fara shafa ta yana mata wani irin salo mai rikita ƙwaƙwalwa. Tsoro ne ya fara kama ta, ganin yanayinsa ya yi saura, nan ta fara ƙoƙarin ture shi daga jikinta. Amma ta kasa. Haɗe bakinsa yana mata wani irin kiss, jikinta ne fara rawa ganin ya zare mata kayan jikinta. Ƙwace bakinta tare da faɗin, "Yaya, kai haƙuri." Bai bari ta ƙarasa ba ya kuma cafkar bakinta ne ya fara tsotsa tare da karkaɗa mata harshensa. Yatsan sai zira jikinta yana shashafawa. Tun daga wannan lokaci suke zaman lafiya a tsakaninsu, kuma baya abin da ya wakana tsakaninsu. Amma jarabar uncle na damunta domin baya barinta ta huta. Kullum cikin yin amfani yake da ita, tana jin zafi, tun tana jin zafi da ta fara dauriya, amma abin nasa kullum gaba yake yi. Cikin wata 2 ta fara wani irin laulayi, ko da suka je asibiti likita ya ce tana ɗauke da ciki. Murna gulo uncle ba a magana, har da kuka idan farin ciki. Albarka ko Fatima ta sha shi, haka suka ringa renon ciki cikin kulawa sosai yake bata. Wannan kenan. Rauda ce kwance sai juyi take, Umma ce ta shigo da wani magani a hannunta. A hankali ta ce, "Mama na, tashi ki sha." Da sauri dai Rauda ta ce mata, "Umma, don girman Allah ki bar ni haka, wallahi mara na ciwo yake, ba na son wannan maganin." Sai da Umma ta lallaɓa ta sosai kafin ta yadda ta sha maganin. Washe gari suka nufi Katsina. Ala sun isa lafiya, amma ko kallon arziki Hajiya Saratu bata musu ba. Da suka ce amana suka kawo, sai da ta yi musu tatas, sannan ta ce su fitar mata a ɗaki. Haka suka bar faɗin suka nufi ɗakin da suka nuna musu, nan suka shiga ɗaki. Nan suka shiga ɗaki na ciki ɗaya sai toilet da kicin. Sai da suka zaunar da ita, ko zama ba su yi ba, suka mata nasiha sosai. Tana kuka haka suka tafi suka barta. Suna tafiya babu jimawa Faruk ya shigo ɗakin da sallama, amma ko amsa masa bata yi ba. Ƙarasuwa inda take yi da sauri yana faɗa, "Lafiya Rauda, me ya faru?" Tsaki ta masa tare da nuna masa hanyar waje. Shiru ya tsaya yana kallon ta cikin masifa ta ce, "Dala malam, ta ma ɗaki." Shiru ya mata, ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido. Yana yi yana sakin murmushi, matsuwa ya sosai rungume ta a hankali ce, "Alhamdulillah, Ubangiji yanda ya mallaka min ita, Rabbi ka mallaka min zuciyata." Wani harara ta watsa masa, buɗe baki sai da niyyar magana, nan take haɗa bakin su yana mata wani irin tsotsa. Zara mayafin jikinta ya a hankali kwanta da ita tare da zuge zubin rigarta. Laƙwas sai tana jin wani yanayi a jikinta, gabaki ɗaya filar ɗinta ya motsa, ba abin da take buƙata kamar ta ji ta a jikin namiji.
Kamo ta da sauri ya kankame kamo ta da sauri ta kankame shi. Wani irin kuka ta saka masa tana kankame shi a jikin ta. Jiya zuciya ya sauke tare da zare ta jikinsa. Kwanciya ya da ciki yana juyi a hankali ta matsacin ƙarshen gado ta kwanta. Tare da nan da jikinta sai da ya samu nutsuwa kafin ya shiga toilet ya yi wanka. Lokacin da ya fito tsayawa ya akan ta yana ƙare mata kallo. Shafa face ɗin ta tare da manna mata kiss a goshi, sai da ya gyara mata kwanciyarta kafin ya shimfiɗa duma ya tada sallah. Sosai ringa musu addu'o'i tare da nema musu zaman lafiya sai kusan 12 kafin ya kwanta. Nan barci ya ɗauke shi da asbahi ya riga ta tashi. Bayan ya alwala ya matso tare da kifa kansa a fuskar ta. Hankali sauran ruwan da ke fuskarsa ya sauka a nata fuskar. Sai da ta ya matsa fuska kafin ta buɗe idanun nata. Murmushi ya sakar mata dan tsaki ta ja tana jifansa da wani irin mugun kallo. Gabansa ne ya faɗi ganin kallon tsana da take jifan shi da shi. Ture shi ta gefe ta dafa toilet. Soro ya bi bayan da kallo har ta fito yana inda ta bar shi tsaro da ɗan guntun towel. Ta fito ta barbaza gashin kanta a fuskarta. A hankali ya kai dubansa gare ta. Wani miyau ya haɗiya ji kake mukut. Kafe ta yi da diradiran idanuwansa yana kallon sambala sambalan cinyoyinta. Idanunsa ne suka fara canza launi. Da sauri ya kawar da kansa. Da gayya ta sake towel ɗin daidai lokacin da ya nufo gaban mirror ɗin zai ɗauki wayarsa da ke ringing. Bata lura ba ya nufo inda take ba domin ta juya masa bayanta. Da ɗan sauri ya juyo tana ƙoƙarin ɗaukar zanin da za ta ɗaura a wardrobe. Cikin rashin sani ta bangaje shi tare da yin baya za ta faɗi. Sadakarwa ta tare da lumshe idanuwa da cikin zafin nama ya taro ta nan ta faɗa jikinsa. Gaba ɗaya suka yi ƙasa tana samansa. Wani wawi ya ajiye zuciya suka sauke lokaci ɗaya. Ƙirjinta ta buga a ƙirjinsa. Wash ta ce tare da sakin ɗan ƙaramin ƙara. Jin ƙirjin nata na mata zafi ne yasa hawaye fara bin fuskarta. Sauka abu mai kamar ruwa da ya ji a saman wuyansa ya sa shi ya ɗago ta da sauri. Warware da ya tare da furta, "Subhanallah, what happened?" Matse murya ta ce, "Ƙirji na ke min ciwo." Ta ƙarasa magana tare da ƙoƙarin jaye jikinta. Da sauri ya ɗaga ta cika ɗaura ta a saman gado. Haihuwa ya saman ta tare da matse ta sosai a jikinsa, sai sauke ajiyar zuciya yake akai-akai. Ranar da ya kam Rauda ta sha wuya sosai a hannun Faruk. Jikinta ne fara rawa, numfashinta ya fara fita a hankali. Ɗagowa ya tare da kallon ta, wani ɗan murmushi saki tare da rungumar ta tsam a jikinsa. "Rauda, me yasa ke faɗa min magana son ranki? Haba mata ta, uwar 'ya'yana. Ina ƙaunar ki fa sosai." Wani ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Ni ba uwar yaranka ba ne ba, domin da uncle ɗina kaɗai zan haihu. Ka tashi min a jikina, ni bana ƙaunar ka kuma ba zan taɓa son ka a raina ba." Jikinsa ne mugun mutuwa, a hankali zara jikinsa daga nata. Toilet da ya shiga ya ƙara yin wanka kafin ya fito, ko inda take ma bai kalla ba. Ita ma ta share shi sai da ta shirya cikin kamfala ɗinkin doguwar riga sosai, ɗinkin ya mata kyawu. Zama ta yi bakin gado tare da rabka tagumi, yunwa take ji sosai. Katse mata tunani, "Ki zo mu je ki gaisa da Hajiya." Miƙewa ta tare da ɗaukar himar ɗinta a bakin ƙofar ɗakin Hajiya suka yi sallama cikin yatsuna da haɗe fuska ta amsa musu. Tana zaune ƙanwarsa Sajida na gefe tana haɗa abinci a tray. Wani irin kallon tsana take aikawa da Rauda da shi. Da sauri ta yi ƙasa da kanta, durƙusa suka yi, shi ya fara gaida ta, baki na rawa Rauda ta ce, "Mama, ina kwana?" Ba ta gama rufe bakinta ba Hajiya Saratu ta katse ta cikin masifa. "Da ban kwana ba za ki gani ne? Eh, kar ki ƙara ce mama domin ni ban haifi karuwa ba kuma ba zan haifa ba. Dan Allah dube ta kamar na Allah, har da saka wani himar bayan an gama tambaɗewa, har da tsarabar cikin shege shine aka yi wa ɗana rufa-rufa, an barbaɗe shi da asiri, an ɓata mana sunan zuri'a." Da sauri Sajida ta ce, "Haba haba Hajiya, wannan cin fuska ne, bai kamata ki ringa faɗar maganar nan haka ba. Dalar fayan baki na yi da ke ne wallahi Sajida, ki fita a hanyata." Shiru Sajida ta yi, kuka sosai Rauda take yi. Da ta san cin mutuncin da za ta zo ta tarar kenan, wallahi da bata zo ba. Faruk ma ransa ya sosu da maganar mahaifiyarta saka baki ɗaya ji babu daɗi. Bai ankara ba ya ji fitar mutum da gudu, ɗagowa da zai ya garau da shi har ta nufi fat ɗinsu. Da sauri ya miƙe jikinsa wani rawa yake zai fita kenan ya ji Hajiya Saratu ta fashe da kuka. Shi kenan sun gama min da kai, wato har wani rawar da kake akan wannan karuwa ko? Wayyo Allah. Rantsa ido da ƙarfi ransa ya matuƙar ɓaci sosai. Jawo shi tare da faɗin, "Wallahi ba zan yadda ba sai ka ƙara aure, ka aure budurwa sabuwa ka buɗe ta a ledarta. Allah ya sa ma baka kwanta da wannan shegiyar ba, domin wallahi in har ka mata ciki sai na tsine maka albarka, kuma sai ka biya ni nono na da kasha, sai ka biya ni nonon rainon da renonka da nai." Wani irin juyi ya sai gashi durƙushe a gabanta, kuka ya saka mata. "Ki haƙuri Hajiya, don Allah kar ki tsine mini, wayyo kar ki ci haka Hajiya. Ina son matata wallahi, ko yaya take ina ƙaunarta. Ba zan iya haɗa ta da kowa ba Hajiya, don Allah ki haƙuri." Wani kallo ta watsa masa wanda ya sa ya kasa ƙarasa maganarsa.
Ai ko baka isa ba, tunda ubanka ya nuna min nashi ikon, dole ni ma ne maka, dole ni ma kai min biyayya, in kuma ba haka ba wallahi sai in tsitsine maka. Kuka yake yana roƙon ta jaye maganar ta, yana son matarsa, amma sam ta ki kula shi. Ƙarshe ma abinci ta haɗa masa tare da tura masa shi gabansa. Maza maza cinye duka kafin ranka ya ɓaci. Da sauri ya ja abincin yana ci ba dan yana jin daɗin sa ba. Hasali ma wani ɗacin sa yake ji. Sajida ko ganin ba za ta iya jure wannan rashin imanin na mahaifiyarta bai sa kawai ta miƙe ta shige ɗaki. Yana gama cin abinci ta aike shi kallon ta tare da faɗin, "Hajiya, don Allah ki haƙuri na duba matata, bata ci komai ba tun jiya, gashi a zahar ne yanzu, bari in kai mata abinci." Wani zagi ta sake kafin ta ce, "Ni kake cewa matarka? To bari ka ji ma na faɗa maka. Ita da baiwa ba su da bambanci, abinci kuma ba za ta ci ba, ta mutu da yunwa. Tashi ka tafi min aikina da na maka." Allah sarki, jiya kamar ya ihu don tsananin tashin hankali. Gashi Alhaji baya gari bare ya takawa Hajiya birki. Haka ta kasa ta tsare sai da ta ga tashin motarsa sannan ta dawo ta zauna. Haka kawai duk an karan da min da diya susuce a kanta, wallahi an yi kaɗan. Ke kuma yarinya sai kin ɗanɗana kuɗarki, sai na azabtar da ke shegiya kawai. Tana shiga ɗaki ta zube akan gado tana wani irin kuka mai cin rai. Ta yi kuka sosai, ganin bai shigo ba abin ya sake ɓata mata rai. Gashi wani mugun yunwa take ji. Kicin ɗinsu kuma ba sai ta kayan girki ba da ta yi. Ta yi kuka har ta gaji babu daɗi. Dafa ta ji an yi, da sauri ta juyo ganin sai ganin Sajida ta yi. Kawar da kanta ta gefe a hankali Sajida ta zauna tare da ajiye kayan abinci da ta ɗauko ba tare da sanin Hajiya ba. Cikin kwantar da murya ta ce, "Mata ya Faruk, dole ki haƙuri da abin da Hajiyar mu ta miki, please, kin ji ko?" Girgiza mata kai Rauda ta tare da sakin murmushin ƙarfin hali. "La wallahi babu komai yar uwa," ta faɗa ka tare da share hawayen fuskarta. Sosai Sajida ta ji daɗin maganarta, kallon ta kafin ta ce, "Ni suna na Sajida, ni ce autar Hajiya. Na kammala karatu na yanzu haka sakamakon jaraba nake jira. Ina da saurayi har an karɓi kuɗin aure na. Amma fa ina daɗa ƙara baki haƙuri, sai kin yi haƙuri da mahaifiyarmu domin ba ta son ki. Hasali ma wata yarinyar family ɗin ta take so ya faru kin aura, sai kuma hakan bai faru ba. Yayana yana ƙaunar ki sosai, ba ki ga tashin hankalin da ya shiga ba." Kallonta sosai Rauda take, akalla Sajida za ta kai shekara 20, amma yanayin ta ya nuna bata da girman kai. Gashi tana da surutu sosai. Katse mata tunani ta da faɗin, "Ga abinci ki ci, na san kina jin yunwa." Allah sarki, da sauri Rauda ta karɓa tare da faɗin, "Na gode sosai Sajida." Wani irin bankar ƙofa aka yi, Hajiya ne ta faɗo kamar daga sama. Karɓar plate ɗin hannun Rauda ta yi tare da watsa mata abincin a jikinta. Zafin da ta ji ne ya sa ta sakin ƙara cikin faɗa Hajiya ta fara magana. "Wallahi ko ruwan gidan nan ba za ki sha ba, ke kuma." Nuna Sajida ta kafin ta ci gaba da faɗa. "Zan saba miki Sajida, ki fita ido na rufe. Uban waye ce ki bata abinci? O dan kin ga na shiga sallah ko? To billahi alazim ba za ta ci ba. Zo ki fita." Da gudu Sajida ta fita tana kuka. Kallon Rauda take yi da ke kwance a ƙasa ta yi ɗaiɗai saman ƙirjinta da ta watsa mata abincin. Rauda ta riƙe tana wani irin kuka mai cin rai. "Rufe man baki shegiya mai farar kafa, tunda aka aura a ɗana ke komai jagule masa baki ɗaya jarinsa ya tafi. Wallahi zaki da dama aure na auren ɗana da kika yi." Binciko ta tare da tunkuɗa ta wurin da tulun kwanukan wanke-wanke suke. "Oya maza maza na baki minti 5 ki wanke min su, in ko ba haka ba sai na ƙona wannan jemammiyar fuskar taki da ruwan zafi." Tana gama faɗa haka ta yi wucewarta. Da sauri Rauda ta nufi gurin, jikinta yana rawa sosai take jin tsoron matar nan. Haka ta haɗa ruwan omo tana wanke kwanukan tana kuka. Sajida da ke tsaye jikin windo ita ma sai hawaye take. Wani mugun tausayin Rauda ne ya kama ta. Da sauri ta ɗauki waya ta shiga can ƙuryar ɗaki ta kira wayar Faruk. Lokacin da ta kira yana hanyar dawowa. Tsayar da motar yin tare da ɗaukan kira. "Hello yaya, kana ina ne?" Da sauri ya magana jin muryarta cikin damuwa. "Lafiya, me faru? Ko wani abin Hajiya ta sake?" Cikin inda inda ta ce, "Ka zo, in za ka zo ka taho da Aunty Rauda da abinci." "What? Abinci? Baki bata abinci ba ne ba?" Kuka ta saka masa a cikin daka tsawa ya ce, "Sajida, ba magana nake miki ba." Murya tana rawa ta kwashe komai ta sanar masa. Inna lillahi kawai yake furta ko kashe waya bai ja motar a guje sai da ya siya mata abinci tare da abubuwa sosai kafin ya nufo gidan. Tana gama wanke kwanukan nan ta nufi fat ɗinsu. Da ƙyar ta iya ƙarasa domin wani irin jiri da ke ɗibarta. Gashi sai ɗingisa take domin ƙasanta zafi yake mata. A dafa ta shiga ɗakin tare da cire rigar jikinta, nan ta ga yanda ƙirjinta ya kumbura, gashi ko motsi kaɗan idan ta sai ta ji wani azababben zafi. Kuka ta saka tana cije laɓanta. A waje ya ajiye motar sa domin bai so Hajiya ta san ya dawo. Cikin sanda ya shigo gidan. Allah ya taimake shi ya shiga fat ɗinsa bai ji motsin Hajiya ba. Da sauri ya sallama tare da rufe ƙofa daidai lokacin da ake kiran sallar magariba. Ganin ta cikin wani hali ya sa shi sakin ledar hannunsa da sauri ya kanta tare da kiran sunanta. "Rauda, tashi, me ya same ki?" Wani kuka ta saka masa. Ɗauka ta yi tare da ɗaura ta a jikinsa.
Subhanallah, me ya same ki? Ya karasa magana tare da kallon kirjinta domin shi bai ɗauka Hajiya za ta aikata abin da Sajida ta faɗa masa ba. Ashe gaskiya ne maganar Rauda ce ta katse masa tunani. Don Allah ka kai ni gurin umma na, na roƙe ka ka sauwaƙe min, wallahi ba zan iya zaman gidan nan ba. Ka ji tausayi na, kar ka illata ma umma ni kaji.